Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sauya sunan babban asibitin Dawakin Tofa zuwa Dr. Mahmud Baffa Yola General Hospital. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya amince da sauya sunan babban asibitin Dawakin Tofa zuwa Dr. Mahmud Baffa Yola General Hospital. Abba ya yi hakan ne domin karrama marigayi Mahmud Baffa Yola, dattijon ƙasa da ya yi fice wajen hidimawa al'umma da ci gaban jihar Kano. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Litinin 22 ga watan Yunin 2026. Gwamnan Abba ya ce an ɗauki wannan mataki ne domin tabbatar da cewa an ci gaba da tunawa da marigayi Dr. Mahmud Baffa Yola, wadda ya fice a harkokin siyasa da gudanarwa tare da ba da gudummawa mai yawa ga hidimar jama'a. Gwamnan ya nuna cewa marigayi na daga cikin waɗanda suka fara bullo da tsarin ilimin dattawa a jihar Kano, wadda ya ba dubban mutane damar samun ilimi. Ya ce daga baya gwamnatin marigayi Muhammadu Rimi ta rungumi wannan tsari tare da faɗaɗa shi a faɗin jihar. Abba Kabir Yusuf ya kuma bayyana cewa a shekarar 1989 marigayi Dr. Mahmud Baffa Yola ya jagoranci wani gangamin tara kuɗaɗe daga al'umma wadda ya kai ga kafa asibitin garinsu a Dawakin Tofa. A cewarsa, wannan gudumawa ce ta sa ya cancanci wannan gagarumin karramawa ta sanya sunansa a matsayin sunan da za a ringa kiran wannan asibiti. Gwamnan ya bayyana marigayin a matsayin jagora mai kishin ƙasa wadda tarihin hidimarsa ke ci gaba da zaburar da al'umma. Ya umarci ma'aikatar lafiya ta Kano ta fara aiwatar da gyaran asibiti da gwamnatin ta amince da shi tun farko, tare da tantance kayan aiki da ake buƙata domin inganta ayyukan jinya. Gwamna Abba ya ce asibitin na taimakawa al'umman Dawakin Tofa, Rimin Gado, Tofa, Bakwai da sauran ƙananan hukumomi da ke makwabta da su. Ya jaddada cewa gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da ɗaukar matakan inganta cibiyoyin lafiya domin samar da ingantaccen kiwon lafiya ga jama'a. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.